Masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku. Idaniyar ruwa kashi na 47. Mamaki ne sake rufe Adiya ta ce, "Tara min ruwa a toilet mai ɗumi, zan tashi da kaina." Ta yi magana cike da wasu wasan abin da ke faruwa yanzu nan tsakaninta da yayi. Tashi ya shiga bathroom ya kunna ruwa, sannan ya dawo inda take don jira ruwan ya taru. Gabanta ya sunkuyo don har ta jawo bargo ta rufe jikinta da shi. Hannunsa ya shafa saman gashinta, ya sumbaci goshinta tare da cewa, "I'm really sorry." Idanunta da ke lumshe tana tuna abin da ya faru tsakaninsu ta buɗe. Hannunta ya kamo sannan ya zame ya zauna ƙasa tare da sa kanshi a saman gadon yana kallon fuskar ta, ya ce, "Kin ji?" Kallo take mai mai alamar tambaya, sai dai taya za ta fara magana? Yatsarsa ya saka saman leɓenta yana ɗan murza ya ce, "Na rasa me ya faru har na aikata hakan. Da zafi ko?" Ido ta limshe mai ta sake buɗe mai alamun eh. "Sorry dai, this is my first time. Ni ma ban taɓa tunanin haka abin yake ba. Kin ji abin da na ji kuwa?" Kallonsa ta yi ta tura hannunsa ganin yana neman raina mata hankali. Jan bargo ta yi ta rufe fuskarta da shi, ganin haka yasa ya koma toilet ɗin. Haushin kanshi ya ji, garin ya duk ya rikice har ya mata aika-aika ba tare da ya sani ba. Sai dai godiya yake wa Allah da ya tsare shi daga ɗanɗana sex, dan ya tabbatar da ya fara to fa tabbas da mai ba mai ƙwato shi sai Allah. Sannan da yanzu ba zai daraja Adiya da sanin ƙimar aurensa ba. Zama ya a gefen bathroom yana taɓa ruwan, yana yi yana takaicin abubuwan da ya aikata a baya kafin ya saki ajiyar zuciya ya fito. Diya da ke kwance cikin bargo kawai sai jin mutum ta ya ɗaga ta gaba ɗaya ma daga ita har bargon. Yayewa ta da sauri ta ce, "Babe, me kake? Ajiye ni na tashi, please." Zare bargon ya yi hankali ya saurin shigewa bathroom ɗin, shi ma ya bi ta, sannan ya zare robe ɗin jikinsa suka shiga cikin ruwan tare. Mun tsananta ruwan zafin ya yi daga ƙasan da ta fara neman miƙewa. Hannu ya kai maida ta cikin ruwan ta zauna. Sannan ya sa yatsarsa cikin bakinta tare da maida ta baya ta jingina da shi hankali ya ce, "Yanzu ba abin da za a ma harshen? Shi yasa na ce ki bari na tambayi Umma, amma kin ƙi." Dan waigowa ta yi ta gefe ta tsare shi ta ce, "Ni kam yaushe za ka fara kunya ne? Sirrikarka ce fa." Kwantar da kansa ya bayan ta ya ce, "Amma ‘yar ta ce ki ai. Ku dai mata komai kunya." Shiru tai dan bata san me ma za ta ce mai ba. Ruwa ya dinga sawa ta bayanta wanda ya sa nutsuwa ya ƙara zuwar mata. A hankali ce, "Di, zafin ya ragu?" Kai ta ɗaga a hankali kafin ta ce, "Ɗazu." Sai kuma ta shiru don ganin take ba amfani tambayar. Ya sani sarai me take son ji, hakan yasa ya sako kansa ta kafaɗa ta ya ce, "Mun taɓa ba, ni ma yau ne karo na na farko dai. Ina jin kamar rayuwata ke ce ke juya ta, bana ji zan iya wasu awanni ba tare da ke ba. You should always remember akan ki na fara so, kuma bana jin zan sake wani mutum bayan ke." Idanu ta runtse bata yauna ba, ta ji hawaye saman fuskar ta, ya za ta yi da yaye. Waiguwa ta da sauri ta kankame shi. Kawai ji ta hawaye na ci gaba da zubo mata. Eh, ya tsaya mata a sanda take neman wani kusa da ita. Shine mutum na farko da ya taɓa tsaya mata tsayin daka bayan ummanta. Cikin rawar murya ta ce, "In ka so ni kamar haka, ni kuma ta ya zan isar da nawa son?" Sumbata ta ya ce, "Let's be there for each other. Ko na ɓata miki rai, just tell me I'm your best friend and your soulmate." Sake kankame shi ta yi tana jin ƙaunarsa na bin duk wani lungu da saƙo na zuciyarta. Wanka suka fito tare suka yi sallah. Ya buɗe first aid box ɗinsa ya ciro paracetamol ya ɓulle biyu ya miƙa mata. Bata musa masa ba dan ita ma ta san tana buƙata. Ruwan da ya sha ɗazu da ke gefen gado ya miƙa mata ta shanye, sannan ta kalle shi ta ce, "Bari je gun su Umma, kar su ga shirin yayi yawa." Kai ya ɗaga mata alamar to. Haka ta miƙe, ganin tana tafiya hankali yasa ta koma ta kalle shi ta ce, "Babe, bana jin zan iya zuwa wallahi. Umma ganewa za ta yi, ka leƙa kawai ka ce bana nan." Dariya ce ta ƙwace mai ce, "A'a, ni fa bana ƙarya." Inda ya ce mata ba za ki iya tafiya ba. Ido ta zaro ta ce, "Dawo na fasa, mu yi zaman mu a nan har sai safiya." Hannu ya miƙe yana ɗan miƙa yana cewa, "Haka nake so ai. Ya me za mu yi yanzu? Aiki za ka yi. Ka kira Daddy kuwa? Hankali na yi kwanciya." Bai amsa ba sai wayarsa da ya ciro ya kira Ahmad Maccido. Sai da ta kusa katsewa sannan ya ɗaga, bayan sun gaisa ce, "Daddy, ka koma gida?" Murmushi ya ce, "Ina ofis Abdul, na kasa yadda Suleiman Makoshi ne duk yake min makarƙashiya a kamfani na. Menene ban mai ba? A iya sani na ban taɓa zalunta shi ina sana ba, amma ta yashi zai zalunce ni haka?" Hankalin Aya ne ya tashi ya ce, "Ga nan zuwa." Kallon Adiya ya ce, "Akwai abin da ke so a ƙasa? Zan kawo miki, sai na je na mai da Daddy gida, har yanzu shock ɗin abin da ya faru bai bar shi ba." Kai ta girgiza alaman a'a ta ce, "Ba komai, ka je gun shi kawai. Su Umma kuma ka ce musu na kwanta." Sumbata ta yi sannan ya duba ƙaramin firij ɗinsa, ganin akwai ruwa da yawa ya sa ya ɗauko ya fita. Koma ta ta kwanta tana tunanin abubuwan da ke faruwa. Aa na fito ya haɗu da Aliya a falo tana kallo ce, "Liya, Umma ta kwanta ne?" "Eh, na barta ta huta ne, ta sha magani, bana son na dame ta." Kai ya jinjina kafin ya ce, "Zan fita, Diya na sama in case." Yana kai na ya fita. A ofis ya ga Ahmad Maccido wanda ke zaune akan sofa.
Ya baza takardu kan tebul da alama bincike yake ta yi. Tausayin mahaifinsa ne ya kama shi, ya runtse ido, sannan ya mai da ƙofar ya shiga. Kusa da shi ya je ya tsuguna ya ce, "Daddy, mu tafi gida." Murmushi ya tare da kallon ya ce, "Abdul, me nawa Suleiman da har zai yi wannan yawan shekarun don kawai ya ga ya wulaƙanta rayuwata? Ka sani bani da aboki akan shi na fara. Bana ji akwai wanda na yarda da shi sama da shi a wannan lokacin. Ciki kuwa har da kai. Ashe a rayuwar nan babu yarda, sai dai a soka don wani dalili na mutum." Hannu Ahmad Maci ɗaya kamo ya ce, "Duk laifina ne, Daddy. Da tun farko na mada hankalina da abin da zai kai haka ba. Kai baka da laifin komai, Daddy, ka yafe min na abubuwan da na aikata a baya. Jikin Ahmad Maciɗa ne sanyi, ya sa hannu ya dafa shi ya ce, "Suleiman darajar yarsa kawai zai ci, da wallahi sai na sa an kama shi. Sai dai in na duba da taimakon ta Allah ya shirya min kai, ba zan iya aikata komai ba. Abdul, duk yadda kake bata min rai, ban taɓa ɗaukan shi da zafin da zan ma wani furuci mara kyau ba. A koda yaushe ina alakanta hakan da laifina ne. Da ban sake wa Safina ba, da tabbas rayuwarka ba za ta kasance haka ba. Sannan mahaifiyarka Jamila, matan nan ta cutar da mu kawai. Abu ɗaya ita ma nake duba nake raga mata, darajar Jamila. Dan da kanta ta sanar da ni abubuwan da ta aikata. Shi yasa kaga na saki jiki da ita. Duk macen da za ta sanar da laifinta ta nemi yafiya, tabbas ta shirya zama da kai." Kai eh jinjina ya ce, "Insha Allah ni ma zan kula da ƙannena. Laifin mahaifiyata da abin da ta yi a baya ne yasa san bana son ta, amma zan daure ko don darajar ƙannena da muka haɗa jini." Daddy murmushi yana jin wani sanyi a ransa na ganin yayi hankali. Ashe Allah zai nuna mai wannan rana? Tare suka fito har gida ya kai shi, sai da ya tabbatar ya shiga sannan ya juyo. Safina na kwance akan gado ta jin motsin shigowarsa, da sauri ta tashi ta kunna fitila. Kallon ta yana zara babbar rigar jikinsa. "Baki yi bacci ba?" "Ina fa zan yi bacci, me ke faruwa haka baka dawo ba? Ko guje min kake saboda na ce sai na kori Lubabatu?" Kallon ta yi tare da girgiza kai, ya garan da Safina za ta yi hankali ta san abin da ya kamata ta fara tambaya. Bata jira amsar shi ba ta ci gaba. "Na kira mai gyara, don haka gobe da kaina zan sa ta bar mana gida, ba zan iya zama da ita ba." Har yanzu bai tanka ba, sai ma cire agogo da hula da yake. Nan ma ta ci gaba. "Yau Aisha ta koma gidanta, wai ba ta son taron suna sam, yaran yanzu iyayensu yayi yawa. Suna aiko don a nuna mutane ayi, amma Safina, yanzu ke har yanzu baki san yadda ya kamata ki kula da mijinki ba. Fita na ban da ba sai 11 PM, wanda ke kanki kin san bana taɓa yin irin wannan daren. Amma gaba ɗaya zance ki akan abin da kike so ne. Kin tambaye ni kin ji me ya tsayar da ni? Lafiya nake ciki?" Yana kai nan ya wuce toilet ran shi a ɓace. Jikinta ne sanyi sai a lokacin ta ga haukarta. Wayar ta ce ta yi ƙara ta jawo saƙon AA ta gani. "Mummy, dan Allah ki kula da Daddy, yana cikin damuwa." Nan da nan tsana kanta ya kama ta. Me yasa wani sa'in mu mata ba ma duba yanayin da abokin rayuwar mu yake ciki? Kanmu kawai muka sani. Sai ki ga mace kanta tsaye tana tambayar miji abu ba tare da ta san mood ɗin da yake ba. Wannan yana daga cikin abubuwan da ke kawo matsala a rayuwar aure. Suleiman ran shi a matuƙar ɓace yake. Bin ɗakin shi yake da kallo, shi ba abin da yake damunsa, don ko yanzu haka baya ji zai yi talauci har ƙarshen rayuwarsa. Ali ya ce dai ba zai taɓa barinta ba, dan kaf 'ya'yan shi ita kaɗai yake ji da ita a gunshi. Ragowar ko me suka yi bai dame shi ba, amma fa ban da Aliya. Yana jin tafiyar Salwa sai tsaki da ya ja, dan shi babu matar da za ta zauna ta raina mai hankali. Abu ɗaya ke ɓata mai rai, wai kamar shi Naziru zai daka, wannan abu ba ƙaramin ɓata mai rai ba. Dole gobe ya kore su daga gidan shi, dan baya ji zai iya rayuwa da su. Hajara kuwa tunda ta dawo take kwance, dan gaba ɗaya jikinta ciwo yake, gashi ta yi gocewar ƙashi a ƙafarta ta hagu, fuskarta duk ta kumbura. Naziru cike da takaici ce, "Ke ma gogo, na miki magana akan abin da kike wa Hajiya kin ki daina, ke kin san dama irin wannan ranar za ta zo, yanzu me ta daɗa miki?" Kuncin da ta taɓa da ke zafi ta ce, "Kaifa, ta ya zaka da ke kawunka? Kai ka san ba zai ƙyale ka ba." "Ni dama cewa ne ya ƙyale ni?" Kai ta girgiza, dan gaba ɗaya ta san rayuwarsu na garari. Suleiman Wamako cikin baccinsa ya farka a firgice, goshinsa ya dafe yana ji kamar ya manto wani abu mai muhimmanci. A rikice ya duro daga kan gado, ashe fa ba kowa gun Hajiya. Ko takalmi bai sa ba ya nufi ɓangaren ta a guje. Tana nan a kwance inda suka bar ta jiya, tun bayan matar Ashiru ta gyara ta bar ta a nan kwance ta koma sashen ta ta gudu. Ya ƙarasa yana tuno irin kukan da ta dinga yi jiya, tana roƙar su su daina faɗa. Ɗago ta ya ce, "Hajiya, na ɗauka Mansura a nan ta kwana. Ya na ganki ke kaɗai?" Jikin shi ne fara karkarwa ganin ta bata motsi. Tsorace ce, "Hajiya, me kike haka? Bana son wasa, tashi na mai da ke ɗaki." Sai dai me? Duk inda ya magana babu amsa. Fitowa ya tsakar gida da ƙarfi yake ƙwalla Naziru kira. Can cikin baccinsa ya ji kiran Suleiman Wamako. Da sauri ya fito yana shiga, ya ji yana cewa, "Tare mota mu kai Hajiya asibiti, ina ji ta suma ne." Naziru hankali a tashe ya nufi ciki. Nan ya goya ta, sai dai jikin shi yadda ya ganta jikin shi ya bala'in sanyi. Yana da na sanin biyo zuciyarsa ya daki kawunsa, da ƙyar ya iya takawa, gashi ta bayan shi. Suleiman Wamako yake riƙe da ita saboda yadda jikinta ya sake.
Yana tafe yana hawaye don ba shakka ko da rai da laifinsu me suka aikata jiya. Hajiya duk kuka da magiya da ta musu ba su ji ba. Sannan haka kowa ya shiga ɗaki ya kwanta, suka bar matar da ko nan da can ba za ta iya takawa ba ita kaɗai. Suleiman Wamako gaba ɗaya jin shi yake kamar baya functioning, dan kwakwalwarsa ma ta kasa wani ƙwaƙƙwaran motsi. Ko da suka isa asibiti, kowannen su hankalinsa baya jikinsa, emergency room aka shiga da ita. Tsawon lokaci likitoci suka ɗauka akan Hajiya kafin aka turo ta kan gadon ɗaukar marasa lafiya aka wuce da ita ICU. Naziru yana ganin yadda aka shiga da Hajiya ICU magashiyan tamkar babu numfashi a jikinta, wani irin nadama ya lulluɓe shi. Bai san sanda ya zube gaban Suleiman Wamako ba ya kama kafafunsa duka biyun, cikin murya kuka yake magana, "Kawo, don girman Allah ka yafe min, na sani na aikata kuskure mai girma. Wallahi sharrin zuciya ne kawo, kai ta duka na har sai zuciyarka ta yi sanyi." Naziru ya ƙarashe magana yana mai barkewa da matsanancin kuka. Jikin Sule Wamako ne ya sanyi, shi kanshi ya san Naziru yaro ne mai biyayya da haƙuri, tun tashin sa yake azabtar da yaro da ayyukan wahala daban-daban. Har gobe Naziru ke mai wanki da guga, ya wanke mai mota, duk wani aiki da zai yi Nazirin ke mai. Wahala da Naziru ke mai ko Nuhu da ya haifa baya mai ita, sai dai duk da zuciyarsa ta ki ta huce da dukan da ya mai, a ganinsa Naziru ya yi masa tabo da ba zai taɓa goge a zuciyarsa ba. Don haka ya tamke fuska cikin fusata ya tura Naziru yana kumfar baki. "Tashi daga gabana munafikin yaro, har ni Naziru zaka ɗaga hannu ka daka? Ka manta da duk irin gatan da na yi muku kai da iyayenka, ni ne cinku da shanku, ni na ɗau nauyin karatunku, kama na addini har zuwa na zamani, har ka kammala jami'a Naziru, ni ne ke biya ma kuɗi, babu kwandalar ubanka a ciki, amma ka iya ɗaga hannu ka doke ni saboda tsabar raini, yanzu zaka zo ka nemi afuwata." Duk yadda Naziru ke mai magiya da roƙar shi bai sa zuciya ta yi sanyi ba, sai ma daɗa harzuƙa da ya. Ganin yadda hankalin mutane ya fara karkata a kansu ne ya sa Naziru ya miƙe ya nemi nesa da shi ya tsaya yana share hawaye. A nan asibiti suka kwana. Bayan sun fito daga masallacin sallah asuba, Sule ya duba Naziru ɗaure da fuska ya ce ya je gida ya faɗa ragowar mutanen gidan. Haka Naziru ya nufo gida jiki a saɓule. Ko da ya dawo gida, Adiya ta yi bacci. Gefen da fuskarta take ya zauna yana kallon ta tare da miƙa godiyarsa ga Allah Subhanahu wataala da ya bashi ita a matsayin mata aurensa. Ya san ba dabararsa ba ce ko ta mahaifinsa, ita ɗin zaɓin Allah ce a gare shi. Ya daɗe zaune yana kallon ta kamin ya sunkuya ya sumbaci leɓɓanta yana murmushi. "I really love you, Dee. You are my everything. I cannot live without you. Ke ɗin rayuwata ce." Ya yi magana tare da miƙe ya nufi closet ɗinsa ya canza kaya zuwa na bacci. Iya wando kaɗai ya sa, ya bar rigar ya nemi kusa da ita ya kwanta tare da kashe wutar ɗakin. Ya jawo ta cikin jikinsa ya rungume gam yana sauke numfashi. Washe gari Adiya ta riga ya farka duk kuwa da irin wahalar da ta sha a hannunsa bata makara ba. Ta miƙa hannunta akan bedside lamp ta kunna haske ya gauraye ɗakin. Motsinta ne ya tashe shi, yana jin tana ƙoƙarin barin jikinsa ya yi saurin ƙara ƙanƙame ta. Har wani turo baki yake kamar yadda yara ƙanana sangartattu ke yi idan aka raba su da abin da suke so. Kafe shi da ido ta yi tana kallon shi. Abdulaziz Ahmad mace da kyakkyawa ne ajin farko, sai da yana bacci ta ƙare mai kallo. A nutse ta ƙara gaskanta irin kyawun da Allah ya mai. Gashi da kwarjini da haiba. Wani irin murmushi ne ya suɓuce mata wanda bata shirya zuwansa ba. A hankali ta ɗora hannunta kan lallausar kwantacciyar sumar kanshi ta dinga shafa a hankali. Tana jin wani irin son shi da ƙaunar shi yana bin lungu da saƙo na jikinta. Sosai ta shagala da kallon sa sai ji ta yi ana iƙama a masallaci da ke kusa da su. Da sauri ta ture shi ta sako ƙafafuwanta ƙasa. Da sauri ya ja jikinsa ya zagaye hannayen shi akan ƙugunta. Cikin shagwaɓaɓɓiyar murya ya ce, "Di, ina zaki tafi ki bar ni? Allah in kika tafi kuka zan yi." Sosai magana ta bata dariya don sai da ta dara. "Babe, sallah zan yi." "To shine ni ba za ki tashe ni ba? Dama ina da niyyar in na yi alwala sai na tashe ka. Ba wani nan guduwa kike so ki ɗakin Umma. Da ko na bi ki can. Dan yanzu ba zan iya bari ki nesa da ni ba. You are my soulmate. Duk inda kike ina manne da ke." Sai ka ce wani super glue. Ki kira ni abin da ya fi super glue dai. Ina son ki sosai da sosai fa. Ya yi magana tare da tasowa ya rungume ta ya ɗora kanshi gefen wuyanta. Murmushi ta yi tare da daddagewa ta ture shi, dan idan ba haka ta yi mai ba, ba zai bari su yi sallah cikin lokacinta ba. Ya faɗa kan gado yana dariya. Shi kaɗai ne zai iya misalta irin farin cikin da yake ciki. Tana cikin alwala, ya turo ƙofar toilet ya shigo ya jingina jikinsa Walters yana mata mayataccen kallo. Bai san adadin irin son da yake mata ba. Ragowar ruwan alwala da ke hannunta ta yarfa mai a fuska. Ya saki ƙarfaffiyar ajiyar zuciya. Da sauri ta fice ko tana mai dariya. Ko da ya fito ta gama rakatar bajir ya yi nashi kana ya ja su jam'i. Bayan sun kammala sallah suka koma bacci. Adiya sai tura hannun AA da ya tura cikin rigar ta yake yana matsar albarkatun ƙirjinta. Cikin shaƙaƙƙiyar murya ta ce, "Babe, dan Allah ka bar ni ne bacci. Kar ka jawo min headache mana." "Baby, ina bala'in son abubuwan nan. Taushi kamar auduga. Bar ni kaɗan zan taɓa." "To ai zafi suke min. Dan ba a saba taɓa su ba ne.
Idan ina taɓa hankali za su daina zafi. In ji rabin raina? Ka ji da shi dan ni ban iya abin da ka iya ba. Wai da gaske? Ban sani ba, ni bacci zan yi. To ki yi baccin ki mana, wa yana ki? Diya bata sake magana ba, ta fita batunsa, sai lagwai ta mata nonuwa yake a hankali. Ta lamshe idanunta, bacci yawon gaba da ita. Eh na ganin ta yi bacci ya kai bakinsa kan nonon kamar wani jinjiri. Idan ya sha ɗaya sai ya kai ɗayan bakinsa. Kuma hannunsa sai shagali yake abinsa, wato dai giwa ta faɗi dole ya iya ci nama. Ba dai sai mun ce komai ba masu sauraro. Gabaki ɗaya daren jiya Lamfar bai bacci ba, yadda ya ga rana haka ya ga dare. Zuciyarsa ji yake tamkar za ta tarwatse. Musamman da ya dawo Fatima ta kira shi tana mai kuka, ita ba za ta iya rayuwa idan babu shi ba. Ya sani shi ya koya Fatima son shi a yadda ya gina soyayyar shi a zuciyarta. Ya san da matuƙar wahala AA ya yi nasarar raba su cikin sauƙi. Shi kanshi ba zai iya rayuwa babu Fatima a duniyarsa ba, don haka ya kwana sake-sake ta hanyar da zai biya lurar da AA irin ƙaunar da yake wa ƙanwarsa babu cutarwa a ciki. A daddafe ya sauko daga saman gado ya nufi toilet, yana tafiya jiri yana ɗibarsa. Wanka ya tare da alwala ya fito ya saka jallabiya da boxer ya saka ya sallah tare da addu'ar Allah ya ɗora shi kan AA ya fahimce shi. Yana shafa addu'ar ya ɗauka ki ɗinsa ya fice gidan Shagari ya nufa, don jiya Shagari gidansa ya kwana. Ko da isa gidan Shagari 6:30 am, ya san irin wannan lokacin Shagari bai tashi daga bacci ba. Shi yasa kai tsaye kutsa ɗakin baccinsa. Ai ko ya hango shi tattake cikin duvet yana sharar bacci. Duvet ɗin ya janye tare da kai mai wawan duka, "Tashi ɗan iska, ni ina cikin bala'i, kai kana nan kana sharar bacci abinka?" Shagari ya sa ihu a firgice ya tashi zaune yana murtsike idanun shi dan ba ƙaramin tsorata shi Lamfar yayi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lamfar, wace irin tsinanniyar ƙwaya ce ka sha da ka zo gidana da sassafe haka ka dabi rayuwata? Ka ji banza. Ba uban da na sha, tsabar damuwa ce da neman mafita ya sa ni dako wannan sammakon. Salim, ina cikin matsala, wallahi ba zan iya rabuwa da Fatima ba, domin soyayya ta riga da ta bi jini da ɓargon jikina. Fatima? Wace ce Fatima? In fact yaushe ka fara soyayya? Kai da AA cewa fa kuka yi babu soyayya a tsarin ku. Zazzafar iska Lamfar ya fesa daga bakinsa yana dafa kai. Can ya ɗago ya dubi Shagari ce, "Duk dai ka yi sallah ne dai ko?" "A'a, amma dai zan yi." "To ka tashi ka je kai saboda labarin yana da tsawo." To ai shikenan. Shagari faɗa tare da sakowa ya shiga bathroom, har wanka sai da ya kamin ya fito ɗaure da towel, still Lamfar na zaune da da kai. Kallon shi Shagari ya taɓa baki. Ya san da guda gudan su sai Allah ya kama su. Bai yi magana ba ya saka kayansa a yi sallah, bayan ya kammala je kicin ya haɗo musu tea ya dawo miƙa Lamfar nasa. Jiki ba ƙwari Lamfar ya kai hannun shi ya karɓa. A maimakon ya sha tea ɗin sai ya je mug ɗin akan bedside drawer ya sake rabka tagumi yana bin Shagari da kallo wanda yake sipping tea ɗinsa. Kusan sau biyu ya kurɓa tea ɗin kamin ya gyara murya ce, "Ka yi shiru baka ce komai ba dudai." Cike da damuwa Lamfar ya gyara zaman shi, cikin sanyin murya ya shiga labarta Shagari tun farkon fara soyayya shi da Fatima Maccido har kawo daren jiya da dubinsa ya cika. Ya kama su. Ya rasa aya yana mai zuba Shagari idanunsa. Shagari ya ajiye mug ɗin hannunsa kana ya dafa kafaɗar Lamfar. "Kana ji abokina, kwata-kwata ban ga laifinka da ka kulla alaƙar soyayya da ƙanwar AA ba. Laifinka ɗaya ɓoyewa, da ni ne kai tun lokacin da na tsinci kaina dumu-dumu a soyayyarta zan tunkari AA kai tsaye. Yanzu ɓoyar da kai ko ma wai dole ya zargi da wata mummunan manufa kake son ta. Lamfar, idan matsala ta samu tunkara ta muke gaba gaɗi, ba wai jira za mu yi har ta tunkarar mu da kanta ba. Ba tun yau na san kana soyayya da Fatima Maccido ba. Zuba maka ido kawai na yi da ka iya gudun ruwanka. Da tun farko ka sanar da ni da na baka shawara ka gaya wa AA ba sai ya gano da kansa ba. Ka ga rashin faɗar ga abin da ya jawo nan. Ban zaci zaka bani goyon baya ba Shagari, yanzu kana neman min mafita ne don wallahi ina matuƙar son Fatima. Ka kwantar da hankalinka, zan nemi AA ɗin na bashi haƙuri tare da lurar da shi son gaskiya kake wa Fatima ba yaudara ba, sannan zan haɗa mana zama gaba ɗayan mu da yamma. Duk haukar da zai ma kada ka kula shi tunda kai ne ke nema." "Shikenan, ba damuwa, na gode abokina." Daga nan suka ci gaba da tattauna maganar, daga bisani Lamfar ya baro gidan Shagari zuciyarsa cushe da damuwa. Anya ko Jamila ke ɗin jini na ce? Haba anti, me kike cewa haka? Iya ƙoƙari na ina yi akan ki amma ke har kullum gazawa kike yi. Matan nan ta riga da ta yi min fintakon. Malaman tsubu da boka ba kala wanda ba mu bi ba. Dan ganin na sha gabanta amma abin ya gagara. Ni kam na gaji, na zubar da makaman yaƙi na. Ba zan iya ci gaba da ɗauka kaina zunubi ba. Ke dalla gafara can, sha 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 kawai, wacce bata san inda yake mata ciwo ba. Safina shi'uma ce ta ƙarshen lissafi, idan kika yi sanya wallahi sai ta raba ki da gidan nan. Kin ga anti, duk abubuwan da zaki faɗa ba zai dame ni ba. Da Safina tana son fidda ni gidan nan, me yasa a shekarun baya bata yi hakan ba? Sai yanzu da kowannen mu girma ya kama shi. Saboda ta san tun fil azabi take juya Ahmad Maccido. Ita ce yar gaban goshinsa, ke kuma ke da banza da babu duk ɗaya a wurinsa. Dafa goshi Jamila ta yi, tsakanin da Allah ta gaji da matsalolin Antiliba. Ta zo ta tare mata a gida, ta hana mata rawar gaban hantsi ita da yayanta.
Wannan bai ishe ta ba sai ta kunno mata wutar da bata da ruwan kashe ta. Anti, ki duk abin da kike so, dan ba ɗaukar shawara kike ba, amma ki sani kwandala ba za ta sake shiga hannun kowane mashirki ba. Jamila ta ƙarshe magana tare da tashi ta baro ma Anti Luba ɗaya ɗakin ta ta mayan nata. Tsawon rayuwarta bata taɓa ganin mace mai azababban son zuciya irin mahaifiyarta ba. Safina tana tsaye a dining room tana arranging table, ta sha kwalliya cikin baƙin lace. Ɗinkin bubu ta yi bala'in kyau abinka da farar mace cikin baƙin kaya. Wuyanta da kunnenta ya sha don gold, jikinta na fitar da daddaɗan ƙamshi. Ahmad Maccido ne ya sako cikin shirin fita ofis, har yanzu baya cikin walwala. Footstep ɗin shi da Safina ta ji ya sa ta waiga ta sakar mai ƙayataccen murmushi. Tun jiya da ya sakar mata magana ta kwana tana nazarin irin zaman su, ta dinga zaƙulo laifukanta. Ta kuma ƙudiri aniyar gyara. Ko ba komai girma ya ci mata, wa'insu abubuwa bai kamata a wannan shekarun nata a iske ta ita ke aikata su ba. Murmushin da ta mai ya sa shi sakin fuska ya ƙaraso dining ɗin. Safina ta saurin ja mai kujera ya zauna. Barka da safiya, Abban Abdul. Barka, Momin Abdul. Lace ɗin ya miki kyau. Murmushi Safina ta cike da jin daɗin yabawarsa. Ta zuba waina da miyar taushe. Ta ji nama da man shanu. A hankali yake ce yana girgiza kai. Safina ba da iya girki da tsara kwalliya ba. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa Ahmad Maccido ke haƙuri da halayenta. Kuma har gobe matsayinta ya kasa gogewa a zuciyarsa. Kujera ta ja da ke kusa da shi ta zauna. Abban Abdul, ka yi haƙuri da maganar da ne ta korar Anti Luba daga gidan nan. Na ga kamar ranka ya ɓaci, insha Allah ba zan sake tada maganar ba. Maganar korar Luba a gidan nan bai dame ni ba, Safina, saboda ita ma bata san ciwon kanta ba. Ban dai san sakalci me zai sa ta zo ta tare mana a nan ba. Damuwa da kika gani ciki yana da alaƙa da matsalar da na samu a kamfani. Daga nan ya bata labari, bai ɓoye mata komai ba. Amma kuwa Sulawa mako ya faɗuwar bakar tasa. Ka bar shi da Allah, shine zai saka maka. Duk abin da ya don kansa, Safina. In fact, ya koya min wani darasi na rayuwa, kada ka yarda da kowa. Haka ne, mutum mugun ice ne. Wa zai ce Sule zai iya cin amanar ka duba da shekaru da kuka share tare? Shiru Ahmad Maccido yana mai ci gaba da cin wainarsa. Cikin hukuncin Ubangiji, Hajiya Jadda ta farfaɗo daga doguwar suman da ta yi. Sai dai tun sanda ta buɗe idanu take kiran sunan Aliya. Aka mata Aliya ta ganta. Ba ta son ta mutu ba daga Aliya ba. Hakan da take ta faɗa tana nanatawa ya sa Sulawa mako kiran wayar Adiya, dan yayi ta kiran Aliya ne wayar ta bata shiga. Ko da kiran sai shigo, suna zaune ita da AA suna taking breakfast, yayin da Aliya ke ɗaki tare da Umma Zahira. Ta ɗago wayar ta nuna ma AA, alama ya mata da ta ɗaga. Ɗaukar Adiya ta sai dai bata ce komai ba, dan bata ma san me za ta ce ba. Sulaiman Mako ne ya kalli wayar, ganin an ɗaga ya sa ya daure ya ce, ki ce wa Aliya ta zo asibiti, Hajiya ba ta da lafiya sosai. Yanzu haka tana intensive care unit. Yana faɗar haka ya kashe wayar. Dan takaicin Adiya ba zai bar shi ya mata magana sosai ba. Dan duk wannan abin da ke faruwa da family ɗin shi ita ce Sila. Hajiya ya kalla wacce aka saka simple face mask na oxygen. Tana kwance idanunta a rufe, kana kallon ta kasan tana jin jiki. Adiya ce ta kalli AA, hankali ya tashi, ta ce, "Babe, an kwantar da Hajiya a ICU." Ta yi magana cikin sanyin murya. Kwaf ɗin da ke hannunsa wanda yake sipping tea ya je ya kalli ta hankali ya ce, ki sanar da Aliya sai mu je ku duba ta. Ka kai Aliya, amma ni ba za ni ba. Ka dai san hal abbanta, ko a can ba kunyar wulaƙanta na zai ba. Mu je asibiti muna raba abin kunya? Ji tashi ki shirya. Yayi maganar babu alamun wasa a tattare da shi. Ji dai ta kasa Musa, kawai ta juya ta ɗakin da su Umma suke. Tana zaune Aliya tana nuna mata hotuna a wayarta na sanda take ƙarama. Umma Zahira sai dariya jin daɗi take. Salamar Adiya ce ta katse su. Amsa suka yi, ta shigo ciki ta ɗan tsaya a gefen wardrobe jiki a sanye tana cewa, Liya, shirya mu fita. Waigowa Aliya ta ce, ina? Ni fa yau bana son zuwa ko ina, ki je ke da mijinki. Ajiyar zuciya ta yi tana kallon ta kafin ta kalli Umma. Kallo ɗaya Zahira ta mata ta ce, Aliya, shirya da wani abun. Sake kallon Adiya ta ce, Abba ya koma wani abun ne? Zahira ta kalli Adiya tare da mata alama da hannu akan ta zo. Ƙara sa ta zauna kan bedside drawer ta ce, Hajiya Jadda ke asibiti, da alama jikin yin zafi sosai. Ai zabura Aliya ta miƙe, hankali a matuƙar tashi ta ce, Hajiya. Kai Diya ta ɗaga, hijab Aliya ta saka, duk ta rikice ta kalle ta ta ce, Diya, mu je, inna lillahi, duk da tana da halayenta amma a gurina kamar mahaifiya take. Ta ƙarasa magana tana kuka. Jikin Zahira ne ya sanyi ta ce, mu je tare, dan na san Sule tsab zai hana ki dawowa, amma inda ni ne bai isa ba dan ba barin shi zan ba. Nan Zahira ta sa hijab ɗinta ita ma fitowa suka. AA na tsaye a falo. Kallon Adiya ya ɗan matso dab da ita cikin raɗa ce, Diya, zan yi, Daddy ke nema na. Do you think you can handle this alone? Ko na ce mai zan zo anjima? Kai ta girgiza alama a kafin ta ce, ka je, ba komai, da Umma za mu je. Nan ya kalli Zahira ya ce, Umma, sai kun dawo, ni ma Daddy ke nema na. Cike da sakin fuska ta ce, yi maza ka je abinka. Fitowa ya shiga motarsa ya bar gidan. Ko layin bai bari ba ya ciro syrup ya kurɓa kaɗan tare da sauƙi ajiyar zuciya.
Ya zai daina shan wannan abin? Tabbas duk wanda ya bari addiction na shaye-shaye ko bushe-bushe ya gama kama jikinsa, tabbas daina shi babban tashin hankali ne. Shi sa a koda yaushe in zuciyarka na tunzura ka fara abu, ka duba illar da abin zai ja maka kafin ka fara shi. Wasu kayan maye kamar taba ba haramun ba ne a baki. Sai dai in muka buɗe ƙasar ranmu mun san haramun ce, don kuwa faɗar Allah ce kada mu ci ko mu sha abin da zai cutar da mu. Taba tana sa ciwon huhu, sannan yawanci matsalar zuciya daga masu shan taba ce. Yau masu sauraro, bara mu dakata a nan sai idan Allah ya.